Alhaji Nasiru Mai Mai Ƙofar Atiku, mataimakin shugaban masu sai da mai na jihar Sokoto, tare da Abdulmutallab Abdullahi Yelo, sun yi wa wakilan gidan talabijin na Hausa Bakwai bayani game da irin ci gaba da nasarorin da aka samu a kwana ƙasa da 60 na Gwamna Ahmad Aliyu Sokoto. Tare da yi ma matasan jihar Sokoto albishir game da tsarin da gwamnan ya fi suwa domin taimaka masu, ga bayanin su kamar haka.
To, yanzu dai na ɗaya ɓangaren da nake son mai girma gwamna shi fara gabatar da ayyuka ne tsaro. Ina son mai girma gwamna cikin ɗayan Allah da taimakon shi ya taimake shi game da tsaro. Kuma na biyu, lafiya. Na uku kuma muna son Allah shi ƙara taimaka mishi kuma ta ɓangaren ilimi. Da yake shi mun riga mun san shi mutum ne ma'abuci mai son harkar ilimi tsakani da Allah mun sani. Insha Allah abin da muke fata zuwa ga mai girma gwamna kenan a halin da ake cikin yanzu. Haƙiƙatul amri, kowa ya shaida guragu da makahi, wannan alƙawalin da ya ɗauka ya cika shi. An ba su albashin su. Limamai da mallamai haka zalika su ma alƙawalin da ya yi a gabanmu ya yi alƙawulla da yawa wajen kamfen akan waɗanda kuma duk ya cika su kuma mun shaida. Farin ciki na a nan shine abubuwan da mai girma gwamna ya yi ko kuma yake da niyyar yi. Kaga irin misali jiya ma ya yi abin da ya burge. Ya shiga ofis tun da safe. Ya je aikin shi ba tare da kowa ofis ba. Shi ya mota da kanshi ya kai kanshi ofis, bai tsaya jiran direba ba, kuma ya je gama aikin shi ya hito tun da safe. To kaga ko nan ɗaya sai mu ƙara wa Allah godiya game da samun wanga jajirtaccen gwamnan jiha da Allah ya ba mu a nan Sokoto.
Insha Allah bambanci an same shi. Allah ya ƙaddari bambancin ma da fili shike. Wannan gwamnatin da ta zo mai albarka, bambanci ya samu kuma ga fili. Akwai bambance-bambance da aka samu. Wannan gwamnati ko da ta zo akwai abubuwan da ta fuskanta da yawa. Na ɗaya dai, shara ta yi muna yawa cikin gari na jihar Sokoto. Ba inda babu shara cikin lungu da saƙo. Allah ya ƙaddari wannan gwamnati da ta zo mai albarka mai tausayin talakawa ta yi naɗa kwamiti na shara, kuma kwamitin ya ƙare aiki, har ya ci gaba da aiki. Yanzu jihar Sokoto shara ta zama tarihi. Don neman shara ma cikin Sokoto to sai an yi biɗa. Sannan kuma na biyu, ko da suka zo akwai ƙalubalanta na ruwa, ruwan famfo. Da ake Allah ya ƙaddara yanzu mai girma gwamna Allah ya kawo shi, ruwa jihar Sokoto sun zama tarihi. Ko ina lungu da saƙo, duk inda akwai famfo, to ruwa sun isa wurin. Ci gaba da yanzu kuma alhamdulillah cikin alƙawuran da mun ka ɗauko mun fara cika wasu. Don mun yi alƙawarin
Rahoton kenan, Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.
Naɗa kwamiti na tantance gajiyayyu suna cikin taimakon addinin Musulunci. Kuma Allah ya ƙaddari kwamitin nan da an kasa ya kai ƙarshe, kuma wannan aikin an fara gabatar da shi domin an ci gaba da ba waɗanda aka tantance da su naira 6,500 a kan kowane wata domin su samu su ɗauki nauyin kansu su ƙaurace ma barace-baracen.
Rahoton kenan, Bilyamin Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.